Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na biyu na karatun Alhaqqul Mubin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisu Rabi, hadisi na huɗu. Anin Nu'man bin Bashir, an karɓo daga Nu'manu ɗan Bashir, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, sannan ku yi adalci ga ‘'ya'yayenku. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadisul khamis, hadisi na biyar. An Abi Musa, an karɓo daga Babu Musa, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-mu'minu lil mu'min, mumini da ɗan uwansa mumini, kalbunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashe yana taimakon sashe, ko sashen ɗaya yana taimakon sashen ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadisu sadis, hadisi na shidda. Anin Nu'man bin Bashir, an karɓo daga Nu'man ɗan Bashir, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna du'a huwal ibada, haƙiƙa ita addu'a ibada ce. Rawahul arba, arba ne ya rawaito.